Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha ta mai albarka, Hausa Africa TV Desamban Set, ka daure ka danna mana subscribe domin samun ƙarfin gwiwa na kawo muku labarai ingantattu sahihai daga ƙasarmu Nijar da kuma sauran ƙasashe namu na AES, da kuma faɗakarwa da wa'azantarwa da za mu riƙa kawo muku da nishaɗantarwa a wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu dai ga wani labari mai daɗi wanda duk wani ɗan Nijar lalle ya kamata a ce ya yi alfahari da wannan labari, domin yana da daɗi saurare da kuma alfahari da kuma yaba ma shugabanmu mai albarka, mai girma General Abdulrahman Tchiani, da shi da maƙarrabansa, irin namijin ƙoƙarin da suka yi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna godiya 'yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji labarai sahihai ingantattu daga wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari mai daɗi ga 'yan Nijar. Shine muka ce muku, shugaban ƙasa mai albarka, shugaba ne mai tausayin talakawa, wanda ya zaka dan talakawan Nijar, ya zaka dan ceton ƙasar mu ta Nijar. Saƙo ne da gaugawa wanda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce a gaya ma duka 'yan Nijar da masoyan Nijar duk inda suke a cikin duniya. Mutane sun sha aza tambaya da cewa ana ta gidauniya, shugaban ƙasa ko kuma mambobi na CNSP ba mu ga abin da suka ba da ba. To ku sani, shugaban ƙasa mai albarka da duka wani minista da kuka gani, in dai soji ne, biyan da shika ɗoka tun zamanin yana soji haka yake ɗoka. Ba su ɗoki biya ba irin yadda ake biyan shugaban ƙasa par semaine, ko kuma irin biyan da ake biyan shugaban ƙasa. Biyan da shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani yake ɗoka shine biyan da shika ɗoka tun zamanin Muhammadu Isu, shine biyan da shika ɗoka tun zamanin Bazoum. Haka da waɗannan sojoji da kuka gani wanda suka yi wannan kudeta ta le 26 juillet. Gabanin wannan sun taɓa hidda miliyan 20 suka ba da domin a ƙara bisa gidauniya. Kuma sannan suka ce ba su son albashi na shugaban ƙasa. Albashin da suke ɗoka na zamansu na soji su ne suke ɗoka domin mi? Domin ƙasarmu ta Nijar, domin kuɗin da aka riƙe mana na ƙasarmu ta Nijar. Wannan biya su ba su so nai a gina ƙasar Nijar da su. Ta yi magana da cewa haka duk wani minista da a ƙarƙashin Ali Muhammad Lamine Zeine, da shi Ali Muhammad Lamine Zeine, Premier Minister, chef du gouvernement, biyan da suka ɗoka ba irin biyan da aka ɗoka na zamanin Bazoum ko zamanin Muhammadu Iso ba, ko zamanin wani soji, ko zamanin wani gwamnati na siyasa. Suna ɗoka biya inda mata ce aƙalla miliyan 1 inda ake ba minista. Kai ku diba 'yan uwa, wallahi mu gode ma Allah, mu gode ma wannan shugabanni da sun ka saka masu albarka. 'Yan uwa, ina son duk wanda ga wanga bidiyo ya watsa shi ko ta ina ya zo, domin 'yan Nijar san da cewa wannan shugaban ƙasa mai daraja ya zaka dan talakawa ne. Menene talaka yake so? Talaka yana so ya ga shugaban ƙasa wanda yake kula da talaka. Talaka yana so ya ga shugaban ƙasa wanda yake ba da lokacin shi domin ƙasar shi. Kai, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mun gode ma zaɓin Allah da yi muna ya kawo mana shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ga 'yan siyasa, Premier Minister yana ɗaukar da miliyon par semaine, amma ku diba a wannan lokaci shugaban ƙasa da duka wannan sojoji da kuka gani, biyan da suka ɗauka, yanda ake biyan su a da suna sojoji haka ake biyan su a yanzu. Domin mi? Domin tallafa mu ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, shi yasa muke ce muku, mutanen da suke ta magana da cewa eh, mun ga ayi abu Burkina, mun ga ayi abu Mali, ba mu ga ayi a Nijar ba. Ku sani, duk wani abin da kuka ga ayi a Nijar, gwamnatin Nijar ne take yi ne. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani, duk wani aiki da kuka gani ana yi cikin Nijar, gwamnatin Abdurrahman take yi ne. A wannan ƙasashe da na zana muku, Burkina da Mali, secteur privé su suke wannan ayyuka. Masu kuɗi su suke sa jari, suna buɗe kamfanuka, suna yin ayyuka da dama domin ci gaban ƙasarsu. Namu na Nijar su kuma har yau ba su fara ba, su ma muna musu uzuri. Mun san da su ma insha Allahu idan hankalinsu ya komo bisa ga su buɗe kamfanuka, bisa ga su buɗe ayyuka, insha Allah masu kuɗin mu za su komo su gina ƙasar Nijar insha Allahu. Ƴan uwana ƴan Nijar, shi yasa nake ce muku, wallahi Mu san da cewa ƙasar mu ta Nijar Allah ne ya kawo mana zaɓi. Kuma babban labari mai daɗi, gobe 'yan Allah ya kai rai za a azama shugaban ƙasa mai daraja galatan da ake ce ma Général d'armée. Général d'armée wannan tarmamu biyar za a naɗa shi ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Kuma Assises nationales daga gobe ne za a yin sharuɗoɗin abubuwan da za a ci gaba da gina ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina muna fata alheri. Jinjina ta musamman ga malumman mu na Nijar waɗanda suke ta addu'a da sauke Alƙur'ani domin ƙasar mu ta Nijar. Jinjina ta musamman ga ‘yan gwagwarmaya ‘yan Nijar duk inda muke. Ina muna jinjina domin sensibilisation ƙin da ake yi na waye kan ga 'yan uwa. Ina jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa mai adalci da Premier Minister chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine da duka mambobi na CNSP da FDS ƙinmu da duka 'yan Nijar duk inda muke baki ɗaya, ina muna jinjina. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar, Allah ya bar mu tare. 'Yan uwa, ina muna fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.